Lima amarya, Allah ya yi lokaci ya yi.
Ah, baby ba sanya ki kin je gidan Adanan ki zage dantse ki kwaci yancin ki a gurin matarsa sai mijinki ya da hannunki.
Ku dai zuba ido ku yi kallo.
To, muna nan muna kallo, Allah sa mu ga alkhairi.
Kun yi waya da mutumin kuwa? La, kin ga yanzu nake cewa zan kira shi, ina ma waya na yake?
Liƙi haddan da dala ma za ki sha liƙi ba da naira ba. Saboda ga nan na tare da Alhaji Nuraini mai dala. Ƙwarai kuwa. To shi kenan, bari in je in shirya mu.
Wani abu fenta gurin za a yi mai.
Yau, shi ka gani.
Sosai ma kuwa.
Wani aka shi shirya ne mu ba sanar mana da
Ai duk abin da ya kamata a shirya an gama shiryawa. Kayan kiɗa waye gashi nan. Sannan kuma ina wannan DJ nan da ke tashi SRK ke SRK.
Dan kulullubi.
To shi na shi muka gayyata.
To, ni dai waƙar da nake so a baje a wannan gurin ita ce
A kujerar zaman gida ne ko kujerar tsakar gida?
Tsakar gida mu gaya za ka zauna So nake in gaya za ku zauna da kai da ita.
Na gane. Haka da ma ai. Na gama shirya.
Kaga mutum fa gaba ɗaya farasa ta canza.
Ba Kai?
Allah ba. Bari yanzu in shiga wanka ko? Kuma sai ku shirya ni sosai mu ba wuce. Dan Allah ban da ɓata lokaci.
Baka da matsala nan.
Babu wani abu. To amma kai ma fa kakka ɓata mana lokacin.
A'a, mu dai mu Abokina mai shawara
Yawa. Babbar riga na sa gaskiya an sa hula saboda yau ka san rana ce ta musamman.
Kai.
Ina matuƙar farin ciki da wannan biki.
Dan Allah.
Ya kake ganin na sa babbar riga?
A kan fa ka je ka auro ta Alhaji Bukar.
Mubina. Mubina. Mubina, ki buɗe ƙofar nan, me haka ne?
Wallahi ba zan buɗe maka ba. Sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Amma dai kin san dai ina da dina fati ko?
Ai sai dai ka yi fatin a bayan gidan. Don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango.
Amma in kika haka kin ci mutunci na Mubina.
Kai kaga cin mutunci, ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaƙa maka, sai dai ka janye magana yin aurenka, ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka.
Kuma wallahi ba zan sake kin ba, kuma ba zan
To.
Ki buɗe na ce.
Sai kai.
Mubina.
Kanka ake ji mahaukaci.
Ranki zai ɓaci ba. Wallahi ranki zai ɓaci na buɗe ƙofar nan. Mubina. Mubina.
Aha. Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Dangin amarya tare da dangin ango, abokan ango, kawayen amarya duk sun halarci wannan guri. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Duk da dai amarya ta riga ango karasowa wannan guri. Da Allah ina son a tafa wa amarya, da Allah. Ku tafa mata da Allah. Rap rap rap. Sai a yi haƙuri, duk da dai abokan ango sun halarci wannan guri kafin zuwan angon. Da zarar ango ya zo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su shirya abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. A gurguje akwai shahararren mawaƙin nan mai suna Hussein Danko wanda ya zo ya taya amarya da ango nuna farin ciki da dukkan wanda suke wannan guri domin taya nishaɗin wannan aure. Amarya duk da na ga amarya tana ta tunanin angonta. Kamata a yi jigun ba, ya kamata a ce juna nuna farin cikin wannan rana. Hussein Danko in ya shirya shi nake so na gani a fadar amarya Lima. Da Allah ta ba Hussein Danko. Rap rap rap. Bada Hussein Danko, bismillah ga amarya. Aha.
Bari mu ji abin da ya to mana da shi na tsaraba.
Zauna amarya, zauna daidai, mu ji gare kina ƙaunar ki, tausasa masa kin jamarya, zama na soyayya ba shinge. Eh, ashe aure da daɗi, zaman shago da kunci ga amarya.
Haka dai na gano. Ashe aure da daɗi.
Haka ni na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Da sunan Allah na faro, da ya lamince min na tsaro, aya sai in maishe ta gero, kira nai dangi sai ku juyo, batun aure zanyo da an ɗauro, amarya ango na ga sun waigo.
Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Amarya. Amarya.
Zaman aure tabbas akwai daɗi, in har da su aka yo ana tausayin juna. Bikin girma, ‘ya'ya na girma, a yau Lima ta iske koma, Lima ki san kin samu dama, batun fara'a ba a faɗa ma, shigar ki kawai ta nuna kin girma, gidanki a yau zaki zama Lima, da ke da mijinki sai ki nishaɗi, Lima ta ɗinku har ya saka ku yau marmarin juna.
Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Amarya. Amarya.
Ga wanda ya so ki kin so shi sai ku tafi, haƙƙin shi kula da sirrin shi duk ƙarfi, mai sanya raba ku in kin jikin ki kafi, ki gane rufe mutuncin shi ya fi daɓe, mijin kirki shi ne ya damu da ke, zama ku kayo har shi ya gamsu da ke, kin yarda da shi kullum a gan shi da ke, zuma da rake lasa ki bashi ya sha amarya.
Amarya. Amarya. Amarya. Amarya. Amarya. Amarya.
Ango ka zamo mai jin kira da faɗa, ka lura da su garɗin shi ya fi gyaɗa, amar su idan ta yi kuskure ka faɗa, ka sata a hanya ba fishi da faɗa, alkhairi da ta yi ma godiya ka daɗa, zaman ku da juna shi nake ta faɗa, da ta yi fushi sai ka yi lallashi, haushi ka sa ya wuce ta dara ku so juna. Amarya Lima daina kuka, ki shirya ki fito a ɗauka, da guda a raka da barka, nasihar da aka yi ki ɗauka, biyayya ga miji haƙiƙa, ki dage ki riƙe ki ɗauka, amanar ku ta zama haƙiƙa, biyayya ce da sa tausayin juna.
Ango ga amarya. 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 Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano,
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
haka ne na gano,
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba. Kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida ya wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salam.
Ina ka shiga ne ka samu cikin tashin hankali.
Umma, ina wuni?
Lafiya dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi Umma, wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba, ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goben Allah ya za a daura auren namu.
Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ke haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi. Wallahi baka isa ba. Idan kai ka cika ɗan halak ne kai, ba ɗan gaba da fatiya ba ne kai, to ka sake ni.
Haka ne. Ni ɗan halak ne, ba ɗan gaba da fatiya ba. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah, kuma ina roƙon Allah duk abin da ka min Allah ya maka wanda ya fi nawa. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kai ki sake ki ce za ki taɓa min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai, amma banda magana yaya na. Kai ki sake ki taɓa min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wallahi Mubina baki da mutunci.